Batijjaniya TV suna shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin a Tijjaniya. Muna da shirye-shiryen addini, 'yan uwa ku taho ku gani a Batijjaniya TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa sanna bi sunnatihim wa ihtada bi hadihim wa iqtafa asarahum ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Abinda nake so mu yi magana da shi a yau ko kuma mu tunasar da yan uwanmu a kansa shine lamarin ɗariƙanmu ta Tijjaniya. A gaskiya ne, alhamdulillah, Allah ya zaɓa mana shugaba da babu kamarsa, ma'ana a cikin waliyai, kuma a halifofin Shehu Tijjani, shine ina nufin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma a halifofin Shehu Tijjani Allah ya ba mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi kuma babu kamarsa a cikin halifofin Shehu Tijjani. Duk baiwa Allah ya mana ita, duk ɗaukaka Allah ya ba mu, duk zaɓi Allah ya yi mana. Abin da ya rage mana mu yi wa Allah godiya a cikin zaɓin da ya mana, da girmamawar da ya mana, da ɗaukakawar da ya mana. Godiya mai ma'anar shukuru, wacce ita Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa washkuru lillahi in kuntum iyahu ta'buduna. Ma'ana Allah za ku godewa in dai da gaske shi kuke bautawa. Wannan shukurin wanda dama Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, a cikin bayina kaɗan ne suke kan wannan matsayin, suke yi wa Allah ibada da makamin shukuru. Ma'ana shukuru yin aiki da zai yi bayanin ka gode ni'imar da aka yi maka. Mu a ɗariƙa Tijjaniya a nan ina ce mu yi shukuru shine mu riƙe ta kankan, mu tsaya tsayin daka a kanta. Ya za mu yi mu tsaya tsayin daka a kanta? Mu santa. A yanzu Allah ya kama zamani na faira, babu shakka ana ta tururuwa shiga ɗariƙa, amma abin damuwa ne shine ba kuma kowanne ne ya shiga ba kuma yake sanin me ɗariƙa. Wannan ita ta sa ake shigo mata abin da baya daga cikinta, abin da ke cikinta kuma a fitar mata, saboda ba a san ta ba. A nan ina so in ji hankalin mu fahimci duk wani batijjani, musamman matashi, ya yi ƙoƙari ya san meye Tijjaniya. Wannan Tijjaniya da ya yadda ya karɓa shi ya sa kansa, ba ta daga cikin farillai a musulunci cewa kowa ya yi. A'a, tana daga cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Allah ya ba mu dama duk abin da muka san mai alheri ne mu aikata shi. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma ya ce mana uklifu min al'amali ma tudiquna fa inna Allaha la yumallu hatta tamallu fa inna ahabbal a'mali inda Allah adwamuha wa in qalla. Wannan hadisi da wannan aya suka ba da dama kowa ya tunanin wani aikin alheri da zai iya ɗauka wa kansa ya ɗauka, kuma Allah ya yi alkawari kamar yadda manzo Allah ya faɗa, in dai za ka yi aikin alheri Allah kuma zai baka sakamako a kai. To tunda mun ɗauko wa kanmu da kanmu bisa ganin damar mu cewa za mu yi wannan ibada bisa koyarwar Shehu Tijjani, ibada ce Allah ake yi wa amma bisa koyarwar Shehu Tijjani, kamar yadda za ka yi sallah bisa koyarwar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, haka ne za ka yi istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah bisa koyarwar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani dora mu yayi akan hanya, koya mana yayi, tsara mana yayi, amma abin kamar yadda Shehu yake faɗa, wa ma fihi zikiru shekhi aw zikiru ghairihi, ba magana Shehu Tijjani, ba magana wani Shehu Tijjani, magana ce tsakanin bawa da Allahnsa. To in haka ne, ashe bai kamata mutum ya kutsa wa abin da bai sani ba. Wannan take jawo da yawa za ka samu Masu inkarin ɗariƙar Tijjaniya da za ka hira da su, sai ka ji wani abu suke inkari daban, zaton su wannan abin ɗariƙar Tijjaniya ne, bayan ku ba wannan abin ba shine ɗariƙar Tijjaniya ba. Ko kuma mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ya kama yin wasu abubuwa daban, zatansa su ne ɗariƙar Tijjaniya, bayan ba su ne ɗariƙar Tijjaniya ba kuma. Saboda me? Bai sani ba, bai koya ba, kuma bai matsewa malamai ba. Da yawa wani ɗariƙar Tijjaniyar malamin da ya bashi, rannan suka haɗu, rannan suka rabu, bai ƙara kuma neman sa ba, shikenan. Wani kuma dama sai dai su hangi juna, wanda abin sai da mulazama, sai da kusanci, sai da naci, sai da haɗuwa ko da yaushe, ya san ka, ka san shi, ka fahimce shi, ya fahimce ka, ya sanar da kai abin da ka zo nema a wajen shi. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya gaya wa Khidru cewa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rashida. Kaga nan abu biyu ne Annabi Musa ya faɗa, cewa ka yadda in bi ka, in bi ka, in zama almajirinka. Abu na biyu kuma, ka sanar da ni wani abu daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. To wannan shine ka'ida ta tsakanin shehi da muridi. Shehi da muridi lalle sai an samu biyayya, lalle kuma sai an samu karantarwa. Al'attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rashida, in bi ka, ka sanar da ni wani abu daga ilimin da aka baka. To wannan shi Musa ya faɗi abu biyu, ya faɗi biyayya, ya faɗi neman ilimi, sanarwa. Shi kuma malamin sai ya ƙara masa na uku, cewa fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikra. Dole sai ka yi haƙuri da ni, duk abin da ka ga na yi kakkai min azarbabi, kakkai min gaugawa, ka jira na har lokacin da na ga ya dace in ma bayani, in ma bayani. Wannan kissa ta Khidru da Musa ba Allah ya ba mu labarin mutan da ba ne kawai, a'a, Allah ya ba mu labarin don mu gane yadda ɗalibi da malami ko shehi da muridi suke mu'amala. In ba za ka yi sharaɗin da aka ɗora ma ba, to ƙarshe zamantakewar ko muridantakar ko almajirantakar ba za ta ɗore ba, za ta rabu. Ina son yan uwanmu su fahimci cewa ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda shehunanta ko jagororinta suka faɗa, abu biyu ne ɗariƙar Tijjaniya: shuruɗun wa auradun. Shuruɗun wa auradun, sharaɗai ne a ɗaya ɓangaren, sai wurdai a ɗaya ɓangaren. Su suke haɗuwa su zama ɗariƙar Tijjaniya, kuma wanda ya kiyaye su shine Batijjani. Dole sai ka haɗa biyu, dole sai ka kiyaye shuruɗin, sharaɗanta, dole kuma sai ka kiyaye auradun, wurdanta. Duk wanda ka bari guda ɗaya, to kamar yadda ka shigo da kanka, to ka da kanka. Yana da kyau matasa su matsewa shehunansu. Harkar nan ba ta kowa da kowa ba ce. Harkar nan an yi ta ne ta zaɓaɓɓun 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 mutane. Wanda ya san ba zai iya kiyaye sharɗanta ba da wurdanta, to ya zauna masoyi kawai ya fiye masa. Ina ganin waɗannan bayan Allah suna yin ibadan nan, Allah ya sa ina son su a zuciyata, wannan ya ishe ka. Idan ka san ba za ka kiyaye sharɗanta ba, idan ka san ba za ka kiyaye auradanta ba, to ka zauna ma baka shiga ba ya fiye ma, ka zauna a masoyinsu kawai. In ko ka ce za ka shiga, to ka tabbatar wato ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud ta hau kanka. Allah yana umartar mumine duk wanda ya ɗau alƙawarin zai yi wani abu, to fa ya cika wannan alƙawarin. Duk wanda ya ɗau alƙawarin zai yi wani abu, to ya cika wannan alƙawarin, in dai abin alkhairi ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man nazara an yadi Allah falyadihu, wanda duk yayi bakancin zai bi Allah, to ya bi Allah din. Ka yi wa Allah alƙawarin zaka dinga istighfari, zaka dinga salati ga annabi, zaka dinga la ilaha illallah adadi kaza kullum a lokaci kaza kullum. To wannan aufu bil uqud da waliyufu nudurahum Duk ta hau kanka. Da kuma wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa duk wanda ya bakancan zai bi Allah, to ya bi Allah ɗin nan. Saboda haka dangantakar muridi da shehinsa ta yi siriri a wannan zamanin namu, ta yi lagwalagwa, kai in ma ba a ce ta tsinke ba. To da zarar jahili ya subuce daga hannun malami, ai ka san ba inda ya dusa sai halaka. Da zarar muridi ya subuce daga hannun shehinsa, ba inda ya dusa sai halaka. Babban abin da wato a cikin, domin akwai ka'idoji da yawa wanda shirinmu na yanzu ba zai iya sa mu yi su baki ɗaya ba, amma babban abin da ya sa mutane suka ɓarar da ahadinsu shine manta shehunansu da raina shehunansu da rashin karɓar duk wasu adabu daga shehunansu. To shehin ma bai ganka ba, yaushe za ka karɓi wani ladabi daga wajensa? Yaushe za ka samu wata koyarwa daga gabansa? Ya yi gabas, kai kayi yamma, bai san ina kake ba, bai san inda kake ba. Wanda a ƙa'ida abin da muridi mu, domin abin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa cewa idan mutum zai shiga ɗariƙar Tijaniya, to wanda zai nema yana da sharaɗa, cewa kamar yadda ya fi kawo a cikin Ruhul Adab, cewa lalle mutum ya nemi wato shehi, malami, masani, mai tsoron Allah, wato wanda yake da kamewa a cikin wannan harka ta ɗariƙa, to shikenan shine za ka samu ya zama shehinka. To idan ka sami shi wannan, abinda shehu ya bada shawara cewa malliku nafsaka, juya baya, shine jagoranka, shine silarka. Lokacin da duk muƙaddaminka zai baka ɗariƙar Tijaniya, zai ce na baka ɗariƙar Tijaniya da izinin Shehu Tijani. A lokacin yana ji a zuciyarsa cewa ba ma shi ya baka ba, Shehu Tijani ne ya baka. Kai tsaye kai muridin Shehu Tijani ne, amma yanzu wannan muƙaddamin shine halifar Shehu Tijani a wajenka. Biyayya da zaka yi wa Shehu Tijani, mu'amalar da zaka yi wa Shehu Tijani, shi zaka yi wannan mutum. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa falaysa lil muridi ghairi zalwali ma'ar rasulu summa maulahul ali. Muridi kai yanzu shikenan baka da kowa jagoranka a addini daga wannan shehin naka sai zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Domin wannan shehin naka shine wakilin Shehu Tijani a kanka, saboda haka kamar shine Shehu Tijaninka. Shi kuma kai tsaye zai shirye da kai, ya ladabtar da kai, ya nuna ma hanyar isa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko da kaje wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama abinda Allah ya turo shi ya haɗa ka da Ubangijinka. To yanzu sai ya zamana wato bayan shehin naka kana da wasu shehunan ma da yawa, duk su kuma shehunan nan babu wanda ka je ka lizimta, kai ka ture su ma, ka tsallake su ma, ka wuce ka tafi can sama wanda kake ganin kamar shehinka ya yi kaɗan ma yanzu ya zama shehinka, shehuwa ne shi ne ya kamata ya zama shehinka. Wanda da zarar ka tsallake shehinka, to fa wancan da ka je kawai dai ka je ka yi hira ne ka dawo, amma ba abin da za ka samu a wajen shi. Komai girmansa, komai matsayinsa, madadinka daga wajen shehinka yake. Sai dai in shi shehin naka shine ya haɗa ka da wancan na sama. Ba a hana idan wani babban shehi kamili ya zo ba, ko Allah ya sa wata dalili ya sa kuka haɗu, ka yi mu'amala da shi, ka girmama shi, ka yi mai hidima, duk ba a hana wannan ba. Amma kar ka manta kai kana da gida. Wannan abin da kai masa, girmamawar da kai masa, hidimar da kai masa, mutunta da kai masa, cikin koyarwar da shehinka yayi ne, ma'ana cikin aikin shehinka kake yi. Amma kuma ka juye kuma ka zama yanzu kai yanzu shine shehinka, ka manta da wancan shehin, to nan ne haɗarin ka yake, nan ne matsalar ka take. Komai girman shehin yana nan da girmansa, amma shehinka shine shehinka. Kuma daga wajen za ka karɓi, bai ma kamata ka je ka ziyarci wani shehi ba, komai girmansa, sai ka nemi izinin shehinka.
Sai ka nemi izinin muƙaddaminka, kuma in ka je ka dawo ka zo ka bashi labarin yadda kuka yi da wancan. Kuma shi kanshi wancan in ka je ba kawai zuwa za ka yi ba, a ka zo ziyara, a ka gabatar da kanka ce ni almajirin wane ne. Shi da kansa ya san kana da gida, ya san cewa kana da shehi, ya san kana cewa kana ƙarƙashin wata tuta. Ni almajirin wane ne, muridinsa ne, na samu labarin ka zo, shine na zo in gaishe ka, kuma dama na gaya masa cewa in ka zo zan zo in gaishe ka. To wannan ita ce muridanci na haƙiƙa, wannan ita ce wato tsari na Tijjaniya. Amma hayaniya ridididi, ka karɓi komai a wurin kowa, nan shehin ka ma bai san ka ba. Wannan ita sa duk shigogo a ɗariƙar Tijjaniya tana muka haɗu da shi. Duk wani suɓucewa da zamiya a cikin muridai ta faru ne ƙarƙashin cewa muridan sun saki hannun shehunansu, shehunan kuma sun ƙyale su, kowa ya kama gabansa, an shiga daji, kowa inda yake sanar ne hanya ya ɗi mota yayi nan wajen. Ba haka ɗariƙar Tijjaniya take ba, ba haka tsarin mu yake. Kamar yadda na faɗa a farko, muna da sharuɗa, muna da auradu. Auradun nan dakalin da suke zama a kan shi shine sharuɗan nan. Da zarar ba sharuɗan nan, to auradun ko kayi su ba za su zauna ba. Lalle sai an mun gyara dangantakar mu tsakaninmu da shehunanmu. Lalle sai mun gyara dangantakar mu tsakaninmu da shehunanmu. Duk yanda kake ganin ƙasaita wani malami ko wani waliyi, kada wannan ƙasaita tashi ka sa ka daina kallon girma da kima na shehinka.
Allah ka sa duk amfana da ilimin duka zamani. A Batijjaniya TV